Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Ɗan Fari wallafar matar Sayyadi. Har gida Daɗi ya kai Akila tare da ƙara kwantar mata da hankali, sannan ya juya ya nufi hanyar Zaria. Akila kuwa kamar jira take yi, da gudu ta ƙarasa falo tare da faɗawa kan three-seater ta fashe da kuka. San bata lura da Shirin ba da ke zaune a tsakiyar ɗaki yana haɗa shisha. "Akila, what's happening? Me yasa kike kuka?" Sai a lokacin ne ta ɗago ta kalli Shirem ɗin tare da faɗin, "What are you doing, Shirem? Ka san dai wannan abin da kake yi babu kyau ko? What if mamma ta dawo tana ɗakin ta?" Tsaki yayi tare da faɗin, "Ai na ga text message ɗinki lokacin da na fito daga lecture. Shi yasa kai tsaye na tafi na sayo flavor domin na yi celebrating freedom ɗin da zan samu na kwana 2. Sai na duba ko ina mamma bata dawo ba," cewar Shirem tare da zuƙo shisha yana fisar da hayaƙi da style. Ta ce, "Shirem, are you out of your sense? Kana hauka ne? Don mamma bata gidan nan shine har da sayo kayan shaye-shaye kana celebrating? Lallai baka da hankali. Duk da na san mamma is not always nice to us, amma dai she's still our mother. Bai kamata ka ce haka ba. Ta fi takura min akan kowa a gidan nan, amma hakan bai saka na ji daɗin barin ta gidan nan ba. Kuma ka tattara wannan kayan naka ka fitar da shi daga gidan nan, domin wallahi Daɗi ya tafi Zaria domin ya dawo da ita gida." "Are you serious, Akila? Na shiga uku. Dan ban manta irin shakar da mamma ta yi min ba a jiya," cewar Shirin. "A'a wallahi ka manta, tun daga shara falon ta kake shaye-shaye. Wai ma in tambaye ka, me kai wa mamma ne jiya ta yi maka wannan shakar? An idan ban manta ba, na ga wata yarinya tsirara ta fito daga ɗakin ka. Kar ka ce min." Ta karasa tana masa kallon tsantsan mamaki. "Lokaci na ne ai, na isa. I am 21, kuma wannan ba shine karo na farko ba. Na fara tun ina shekara 17 da wata classmate ina wacce muka gama secondary tare. Abokaina ne suka yi ta ziga ni. Na san kin ma san yarinyar, Sarah Kasim ta kai. Abokina Jips ne ya kawo min ita har gidansu. A nan komai kuma ya faru. And you know what? Wallahi she's a virgin. Sai daga baya na dinga mamaki. Ni kadai sai in yi ihu in ce, oh, shikenan fa, I'm no longer a virgin. Kuma dalla keep quiet, wawa kawai. Ni ina wasa da kai ne da har kake faɗa min wannan banzan story din? Oh my God, Shrem, you." Hararta yayi tare da faɗin, "To ke ma ki rantse ke virgin ce. Duk fitar da kike yi da irin wannan shigar da kike yi babu wanda ya taɓa amfa." "Quiet!" Akila ta faɗa masa da ƙarfi tare da toshe kunnuwanta domin wata irin kunya ta ji ta kama ta wanda bata taɓa jin sa ba tun da take. Wai ƙaninta ne ke wannan labarin da ita. Akila dai barta da shigar banza da kuma hugging friends ɗinta, either male or females. Dan bata ɗauki hakan a komai ba, amma bata taɓa yarda wani namiji ya kasance da ita ba. Ita ko kiss bata taɓa yi da wani ba ma. Ta bai baki Shiram yayi tare da kishin gida akan kujera ya ci gaba da zukar shisharsa. Ita kuma Akila takaici ne ya saka ta tashi ta wuce sama. Daɗi ba ƙaramin gudu ya sharara akan hanya ba. Ƙarfe 3 a Zaria ta yi masa. Kai tsaye gidan kanwar Inna Abu wacce suke uba ɗaya ya nufa, wacce ke aure a nan Zaria. Kuma ita kaɗai ya rage wa mamma. A ƙofar gidan yayi parking, sai a lokacin ne wani irin kunya ya lulluɓe shi domin rabansa da gidan ba zai iya tunawa ba. Mamma ce ne mai ƙoƙarin zuwa, don ko su Akila ba su cika zuwa ba, kasancewar ba sa son zuwa Zaria. Ko ciranci sau ɗaya suka taɓa zuwa, shi ma kuma rasuwar mahaifin mamma ne ya kai su. Kwanan su 3 lokacin da Daɗi ya zo addu'ar uku suka juya tare, suka bar mamma ita kaɗai a can, ita sai da aka yi 7 sannan ta dawo Kano. Haka nan ya danne ya cire kunya ya fito daga motar ya nufi ƙofar gidan tare da kwaɗa sallama. Kasancewar Mama Jummai na tsakar gidan tana jan ruwa a rijiya saboda wanki take yi, ta amsa sallamar tare da jawo wani zani da ke kan igiya ta yafa, ta nufo ƙofar gidan tare da leƙowa. Cike da matuƙar mamaki Mama Jummai ta ce, "A'a, yau su Ahmadu ne a garin namu? Maraba maraba, shigo daga ciki mana, ka tsaya a nan kamar bako," cewar Mama Jummai tare da bashi waje ya shigo yana sinne kai. Har ƙasa ya duka ya shiga gaishe ta. "A'a, ba za mu gaisa a waje ba, mu shiga daga ciki tukunna," Mama Jummai ta faɗa tare da saurin shiga ɗakin ta. Ta warware tabarma ta shimfiɗa masa, sannan ta nufi kicin ta zubo masa dambun tsaki da ya ji zogale da gyaɗa da kuma man kuli da yaji ta kawo ta ajiye masa tare da jog ɗin ruwan sama, kasancewar ita tana ajiye ruwan sama sosai har ya riski na wani shekarar. Zama ta yi akan sallaya tare da faɗin, "Sanda zuwa, ya kabaro iyalan, ka sha hanya? Ina wuni mama, na same ku lafiya?" Ahmad ya faɗa yana sinne sinnen kai. "Lafiya ƙalau, ya su kila take ko wace ce?" "Oho dai, ko kuka iya kiran sunan. Na ɗauka ma tare kuke da su Fauziyan, ashe kai kaɗai kake tafe, amma kai ma hala hanya ce ta biyo da kai ko?" Wani irin mugun dum Daɗi ya ji a kansa kamar an kwaɗa masa guduma. Wani siririn Zufa ya shiga zirarowa daga kunnensa. Yaƙe yayi tare da faɗin, "Duk suna lafiya, basu ma san zan taho nan ɗin ba. Kwana 2 ban zo na gaida ki ba, shine nace bari na zo na gaishe ki kamun na ƙarasa wajen su Lawal." "Masha Allah, ka kyauta kuwa da kai zumunci." Dadi babu abin da yake yi sai jan hula baya yana share zufa. Idan sun haɗa idanu da Mama Jummai sai ya saki murmushin yaƙi. "Bari na baka waje ka ci abinci ko Ahmadu?" cewar Mama Jummai tare da yunƙurin miƙewa za ta fita. Ahmad yayi saurin faɗin, "Wallahi mama, ni kama ƙoshe nake, ruwa dai kawai zan sha." Ya faɗi hakan tare da kai jog ɗin ruwan bakinsa ya kurɓa. Mama Jummai ta ce, "A'a wallahi sam, babu yanda za a yi ka shararo uban tafiya haka ka zo nan gida ka tafi baka ci abinci ba. Raina ai ba zai min daɗi ba. Sai dai kuma ban sani ba ko kyamar abincin namu na talakawa kake yi." Cikin sauri Daɗi ya koma ya zauna tare da buɗe kwanon dambun, ya saka hannu ya yi lauma huɗu da ƙyar, duk kuwa da dambun ba ƙaramin daɗi ya yi ba. Shi bai ma tsaya saka wani mai da yajin da ta kawo masa a kwano daban ba. Ruwa ya kora da shi tare da sanya hannu cikin aljihu ya fiddo 'yan dubu dubu rabin bandar ya ajiye a nan wajen tare da fitowa waje. Kasancewar ita tuni Mama Jummai ta fice. Dukawa ya yi tare da faɗin, "Na gode mama, ni zan wuce saboda dare, dan yau nake son komawa Kano. Na gode sosai." Ta ce, "Ai kam nike da godiya Ahmadu, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi ya bar zumunci. A gaida yaran da kuma Fauziyar." Da za su ji Ahmad ya amsa duk ya kosa ya bar gidan ya ɗauki hanyar Caranci, dan zuciyarsa ta bashi idan ba nan Zaria ba to Fauziya wajen yan uwan nesa ta tafi, wato Caranci. Har kwar gida Mama Jummai ta rako shi, sai ta ga tashin motarsa, sannan ta dawo ɗaki domin tattare kayan da Ahmad ya ci abinci. A nan ta yi arba da kuɗin da ya ajiye mata, ta ce, "Oh Allah sarki, Ahmad baya gajiya da ɗawainiya. To an gode, Allah ya saka da alkhairi." Ahmad bai san irin gudun da ya yi da mota ba, duk da hanyar Caranci ba wani kyawu ya cika sosai ba, amma kafin 5 ya isa, dan ma ya tsaya ya yi sallar la'asar a hanya ne. Sai dai haka ya gama balayensa gidan yan uwa, amma babu Fauziya, babu alamunta. Kowa sai mamakin ganin sa yake yi a garin. Alkhairi kuwa mutane sun shashi sai farin ciki suke yi. Da sagaggiyar gwiwa ya dawo Zaria gidan Lawal domin ya kwana, washe gari ya ɗauki hanyar Kano. Tun wajajen bayan magariba Akila ke kiran wayar Dadi amma baya shiga. Gaba ɗaya hankalinta ya tashi, sai Safa da Marwa take yi. Ita kaɗai ta damu da tafiyar Mamma. Dama dama ma Suhail lokacin da ya dawo daga makaranta ya tambayi Akila akan ina Mamma. Kawai ta faɗa masa abin da ke faruwa, shiru yayi, gaba ɗaya jikinsa yayi sanyi. To shine ma yake tambayar ta bini bini akan ko sun yi waya da Dadi, yana kan hanya shi da Mamma. Yanzu haka ma kwankwaso ƙofa Suhail din yake yi tare da tura ƙofar ya shigo. Dago kai Akila ta yi tana kallon sa. Zama yayi kusa da ita tare da faɗin, "Akila, har yanzu ba ku yi waya da Dadi ba?" Akila ta buɗe baki za ta yi magana kenan wayar Akilan ta yi ƙara alamar shigowar sako. "Akila my love, karki damu kin ji, ina lafiya, gani a Caranci. Insha Allahu gobe zan dawo tare da mamman ku. Inda nake babu network ne. Ina ta ƙoƙarin kiran wayar ki baya shiga. Na san kina can hankalinki a tashe. Ki kula da sauran yan uwanki kin ji? Good night, love you all." Wani murmushin jin daɗi Akila ta saki tare da nuna wa Suhail text ɗin. Shi ma murmushi yayi yana jin daɗi tare da faɗin, "Yauwa, yanzu zan iya zuwa na buga game ɗina ni da Sauban hankali a kwance. Amma da sai winning ɗina suke ta yi saboda hankalina yana wani wajen daban." Shafa kansa Akila ta yi tare da faɗin, "Je ka yi wasan ka kaji." Fita yayi daga ɗakin. Ita kuma Akila ta kwanta rigingine tare da ɗauko wayar da take gefe tana kallon lambar Mustapha da Alamin ya bata ranar farko da ta soma zuwa banki gyaran account. Wani murmushi ne ya sabace mata tare da dialing lambar, gabanta na faɗuwa. Duk ringing ɗaya tafiya yake da bugun zuciyarta. Fitowarsa kenan daga wanka ɗaure da towel a ƙugunsa, yana tsane jikinsa da wani towel ɗin. Gaban madubi ya iso inda wayarsa yake yana ringing. Ganin lambar da bai sani ba kamar zai share, sai kuma ya ɗauki wayar tare da picking, ya saka shi a handsfree tare da yin cikakken sallama. Ya mika hannu ya ɗauko mai yana ƙoƙarin soma shafawa. Ya ji zazzakar muryar mace tana amsa sallamar da ya yi. Cikin wani irin sauri ya ɗauki wayar tare da cire ta a speaker yana karawa a kunne. "Wake magana?" Ya faɗa hakan a dake kuma cikin kausasshiyar murya, har sai da gaban Akila ya buga har bata san lokacin da ta miƙe zaune ba da mugun sauri. Akila ce. "Wace ce kuma haka?" Ya faɗa hakan gabansa na faɗuwa yana kallon ƙofar ɗaki gudun kada matarsa ta shigo ta same shi yana waya da mace. Ba wai tsoronta yake ji ba, mugun gudun ɓacin ranta yake yi. San baya ƙaunar ya ga abin da zai sosa mata rai, saboda ita ma duk wani abu da ta san zai ɓata masa rai ƙaurace masa take yi. "Wacce ta buge ka da mota, duk da na san ma ka gane wa ke maganar," ta faɗa hakan a sanyaye. "Ke kina hauka ne? Gidan uban wa kika samu namba ta? Sau nawa zan ja miki kunne ne wai akan ki rabu da ni? Ba ni ne wanda kika buge da mota ba. Na lura samsam baki da tunani da cikakkiyar tarbiyya. Shi yasa har kika iya ɗauko min mahaifinki. Kuna tunanin za ku iya saya ta da kuɗin ku ne? To bari ki ji, wallahi mahaifinki ba shi da kuɗin da zai bani. Ni ba miskini bane, kuma wallahi tsautsayi ya saka kika kuma kiran wayata sai na kakkarya ki. I love you, ina son ka." Shine abin da Akila ta faɗa, kuma hakan yayi daidai da shigowar Amira ɗakin tana faɗin, "Hayati, ka shirya?"
Au, ashe waya kake yi. Ta faɗa hakan tare da ƙarasawa gaban madubi. Ta lakato man da ta gani akan madubi ta shiga shafa masa. Wani irin rintsa idanuwa yayi jin wasu abubuwa guda biyu da suke tsirgawa kwakwalwarsa har zuwa tafin kafarsa a lokaci guda. Na farko dai maganar Akila ne wanda ya ji shi kamar saukar aradu. Na biyu kuma hannun matarsa mai taushi da ya sauka a kansa. Samun kansa ya da faɗin, "Okay, na gode sosai, ranka ya daɗe. Sai mun haɗa a wajen aiki ranar Monday." Yana gama faɗin haka yayi sauran katse kiran tare da fakar idanun Amira, ya saka wayar a flight mode, sannan ya juyo gaba ɗaya tare da janyo Amira jikinsa yana mata cakulkuli. Wani irin miƙewa tsaye Akila ta yi, gabanta na faɗuwa sosai. Ba dai Mustapha yana da mata ba? To idan ba matar shi ba, wace ce za ta tambaye shi ko ya shirya a cikin irin wannan lokacin? Har zuwan ta ya saka ya canja magana a zuwan kamar da namiji yake magana. Tabɗijan. Abinda Akila ta faɗa kenan, wacce ke magana ita kaɗai kamar mahaukaciya ta shiga zagaye ɗakin. To ko ita ce wacce na taɓa kama shi yana waya da ita ranar farko da na je bank har yana ce mata "I love you too"? Na shiga uku ne Akila. Idan har yana da mata, to ba ƙaramin so yake mata ba. Kenan ni a wani matsayin zan tsaya? Na shiga uku ne Akila. Wannan tun san da na fara ɗaura fuskata a kansa a bank na ji wutar son sa na ruruwa a cikin zuciyata. Ta faɗa hawayen kishi na zubowa daga idanuwanta. Na san kyawu na kaɗai zai iya jawo shi zuwa gare ni, amma matsalar guda ɗaya ce, matarsa. Ga dukkan alamu yana matuƙar santa. Na shiga uku ne Zainab. Akila ta kuma faɗin haka ita kaɗai kamar wata zarariya. Shirin ne ya turo ƙofar ya shigo yana faɗin, "Aki, dan Allah ko Indomi." Bai ƙarasa maganar ba ya tsaya yana kallonta da mamaki. Kasancewar a tsaye ya ganta tana hawaye ta kuma ɗaura hannunta aka. "Why are you crying? Daddy ya mutu ne?" Shirim ya faɗa yana mai nufota. Wani harara ta maka masa tare da faɗin, "Da ikon Allah ba yanzu Daddy zai mutu ba. Banza mai fata mara kyau. To ni dai ban san me ke damun ki ba. Tunda kika shigo gida ɗazu da rana kike kuka. And still yanzu na zo nan ma na ga kina kuka. Me aka yi miki?" "Ina cikin matsala Shirem." Akila ta faɗa tana mai zama a bakin gado. Shirem na zama kusa da ita, kallon fuskarsa ta yi ta soma bashi labarin tun ranar da ta buge Mustapha har zuwa yau da suka je bank ita da Daddy. "Wannan abin ne ya tada miki hankali? Kai, amma talaka bai yi ba. Talaka shege ne, matsiyaci ne, ga kuma tsinannen girman kai. Idan ba girman kai ba, a ɗauki ₦5 miliyan a baka, amma girman kai da rashin rabo ya hana shi karɓa. Kuma ina mai tabbatar miki yana son wannan kuɗin fa. Ko bar matsiyaci kawai. Kin san dai babu uwar abin da ya isa yayi ko? Daddy ba zai taɓa barin sa yi wani abu stupid ba. In fact, kamar yadda Daddy ya faɗa, ba shi da wani evidence da zai yi presenting ballantana har ya iya yanke miki hukunci. Ke, inda ni ne na buge shi ko, Daddy ma ba zai ji labarin ba wallahi. Ni da kaina zan yi settling police ɗin, don kin san most of them are corrupted. Da kin ɗan tsungula musu wani abu za su bar maganar ki wucewar ki. Amma ku mata Allah ya muku daƙiƙin ƙwaƙwalwa, san ba ku da lissafi. Kai, ni fa ba zama ne na baka duka wannan labarin domin ka zage ni ba. Ni wani abu ne daban yake damuna na daban akan wannan case ɗin. "To, menene kuma? Ina jin ki, yi min bayani." Shirim ya faɗa yana kallon ta, sai wani narke fuska take yi wai ita abin tausayi. Ta ce, "Tun lokacin da na saka idanuna a cikin nasa ranar da na so maganinsa a bank, na ji ina matuƙar ƙaunarsa. Ƙaunar da baki ma san ba zai iya misalta shi ba. Wallahi Shirim, ina son sa. Ban sani ba ko Allah ne ya jarrabe ni da hakan saboda abin da muka yi masa ni da Daddy. Amma dai ko ma menene, ni da shi zan iya rayuwa. Shi kaɗai kawai. Kuma ka san me? Yana fada mata, kuma ga dukkan alamu yana masifar ƙaunarta." Miƙewa Shirim ya yi tare da nufar ƙofa ba tare da ya ce wa Akila komai ba. Cike da takaici Akila ta miƙe tana faɗin, "Wannan wani irin iskanci ne haka kuma? In gama shararo maka zance sai ka miƙe ka nufi ƙofa ba tare da ka ce min komai ba? Ba fa na son haka." Juyowa Shirim ya yi tare da faɗin, "Ki bari idan kin dawo cikin hankalinki sai mu yi magana. Amma dai abu ɗaya kawai zan faɗa miki. Wannan mutumin ba ajinki ba ne." Yana gama faɗin haka ya fice daga ɗakin har da bugo mata ƙofa. Ita ko Mamma gidan Lawal autan su Ahmad ta tafi da ke garin Funtuwa. Ta gama kwashe labari tsaf ta faɗa wa Aisha, take cewa, "Aisha, san ba za ki taɓa gane abin da nake faɗa miki ba. Wallahi daɗin Akila ya wuce dukkan yadda kike tunani akan yayansa. Wallahi na gaji Aisha. ‘Ya'yana sun yi taɓarɓarewar da ko ‘ya'yan Turawa ba kowa ba. Wallahi duk yadda zan kwatanta miki ba za ki taɓa ganewa ba. Zan ɗan bar su ne su sha iska kawai. Amma idan na ce miki zan koma Kano nan kusa, na yi miki ƙarya Aisha. Ki bar ni kawai. Zan roƙi Lawal kar ya faɗa wa ɗan uwansa ina nan. Na san tabbas Ahmad idan ya farga bana gidan hankalinsa zai tashi dan yana matuƙar ƙaunata. Matsalarsa guda ce, san baya ganin laifin ‘ya'yansa. Idan na ce miki yanzu haka yana Zaria wajen Mama Jummai kar ki Musa, kuma na tabbatar har Ciranci sai ya je nema na. Shi yasa kawai na taho nan Funtuwa. Hannunta Aisha ta kama tare da faɗin, ni ko idan har zan baki shawara a matsayina na 'yar uwarki, da sai in ce miki komawarki gida shine mafi a'ala a gare ki, domin wannan damar da kika ce kin ba su sarara kamar freedom kika yi musu na yin abubuwa masu muni, kuma babu mafaɗi a kusa. Zaman ki gaban 'ya'yanki shi ɗin ne daidai, domin ko dan ganin idanuwanki wani abin ba zai faru ba. Amma yanzu da kika bar su da mahaifin nasu, ke ma kin san sauran. Ko baki koma dan mazan ba, ya kamata ki koma dan diyarki mace. Wallahi Anti Fauziya, tarbiyyan 'ya'ya sai uwa. Ki duba ki gani a gaban idanun naki maya aka kare, balle kuma baki kusa. Bari in tuna miki wani abu da kika manta, maman Akila. Shin kin manta wani yaji da kika yi kika tafi caranci tun Akila na da shekara 10 a duniya? Kin tuna abin da Inna Abu ta ce miki game da abbansa Akila? Kin mance nasihar da ta yi miki? Ke da bakinki kika faɗa min wani lokaci da na zo ziyara wajenki a Kano, ga abin da kika ce min. Fauziya, ni na san kin san halin Ahmad gaba ɗaya ko? To so nake yi ki yi ya ƙoƙarin ki tare da dabara da kuma addu'a sosai wajen saita shi akan hanya, domin na gani a cikin idanunsa shaye-shaye ya zama kamar jikinsa, ba zai yiwu lokaci ɗaya ya daina su ba, sai a hankali a hankali. Saboda haka sai kin yi haƙuri matuƙa da kuma kai zuciya nesa. Na zaɓe ki ne saboda ke ɗin ɗiyata ce, na kuma san kin san irin soyayyar da nake yi wa bawan Allah nan. Yaron nan bai san daɗin mahaifiya ba, bai san abin da ake kira mai kyau da aka san haka ba. Duk abin da ya saka a gaba yake ganin shine hanya mai ɓullewa a gare shi, to fa shine mai kyau. Ina so ki ci gaba da nusar da shi wace ce mahaifiya, ki tunasar da shi sosai akan illar watsi da ita da kuma abin da hakan ka iya janyowa. Kin sani Fauza, kin san ilimin addini daidai gwargwado, ki yi amfani da shi sosai wajen jawo mijinki akan hanya. Na san ba lallai nan gaba na ƙara shekaru masu tsayi ba, shi yasa nake miki wasiya tun yanzu. Dan girman Allah Fauziya, kar ki bari rayuwar Ahmad ya lalace. Ki iyayenki ki raba shi da dukkan wani mummunar ɗabi'arsa. Fauziya, ki sani ba zan yafe miki ba ko a cikin kabari na idan kika yi sake da rayuwar Ahmad. Ki sani shi kamar amana ce na bari a wajenki. Na roƙe ki ko sau ɗaya kar ki yi tunanin barinsa don kun shiga wani tsanani na rayuwa ko kuma kunci. Dukkan abin da zai yi miki ki yi haƙuri ki daure ki cije. Wani lokacin yana da taurin kai, amma idan kika bi shi a hankali za ki fahimci shi yaro ne mai matuƙar sauƙin kai. Dan Allah Fauziya, ki riƙe sirrin mijinki. Duk da na san ke yarinya ce mai sirri da kuma haƙuri. Duk rintsi kar ki taɓa bari wata ta san me kike ciki a gidanki. Shi ciki ba dan tuwo kawai aka halicce shi ba. Ki yi hakan dan Allah da ya halicce ki da kuma ni Fauziya. Ahmad kamar ɓarin jikina haka nake jin sa. Aisha ta ci gaba da faɗin, Anti Fauza, kin san wani waje ne yafi tsaya min a rai a cikin wasiyar inna? Girgiza kai mamma ta yi, wasu hawaye masu uban gudu na kwararowa daga fuskarta. Fauziya, ki sani ba zan yafe miki ba ko cikin kabarina idan kika yi sake da rayuwar Ahmad. Ki sani shi kamar amana ce na bari a wajenki. Na roƙe ki ko sau ɗaya kar ki yi tunanin barinsa dan kun shiga wani tsanani na rayuwa ko kuma kunci. Dukkan abin da zai miki ki yi haƙuri ki daure ki cije. Wani lokacin yana da taurin kai, amma idan kika bi shi a hankali za ki fahimci shi yaro ne mai matuƙar sauƙin kai. Dan Allah Fauziya, ki riƙe sirrin mijinki. Duk da na san ke yarinya ce mai sirri da kuma haƙuri. Duk rantsi kar ki taɓa bari wata ta san me kike ciki a gidanki. Anti Fauziya, wannan maganar ya fi komai tsaya min a rai. Duk da baki fito fili kin fayyace min komai game da matsalar ku ke da yaya Ahmadu ba, amma na san cewa ke ɗin mai masifar haƙuri ce, domin ko baki faɗa ba mutane da yawa suna faɗin irin abubuwan da su Akila suke yi wanda san bai dace ba. Kuma gaskiya ne da kika ce ke aka fi zagi, dole ne a fi zagin ki kasancewar ki uwa, dan kowa ya san ita ce tushen tarbiyya. Anti, ki yi haƙuri ki koma gidanki. Abin da zaki yi shine ki miƙa wa Allah al'amuranki ta hanyar tsayuwar dare da kuma yin azumi har da sadaka. Insha Allah 'ya'yanki za su dawo kamar sauran 'ya'ya masu tarbiyya. Amma anti, ban baki shawarar ɓuya a nan ba har na tsawon watanni 6. Ina tsoron abin da zai faru a cikin waɗannan watannin. Wani irin kuka mamma ta fashe da shi tare da rungume Aisha tana faɗin, nagode sosai Aisha, nagode. Allah ya saka miki da alkhairi da kika tunatar da ni hakan. Nagode sosai, amma ba zan iya komawa gobe ba, zan koma Kano rana ita yau insha Allah. Share mata idanuwa Aisha ta yi tare da faɗin, Allah zai shige miki gaba insha Allah. Allah ya shirya mana zuri'a baki ɗaya. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade